Akwai wanda ya ce wai abin da yasa aka ƙi kama ni Katsina, wai ni ke ma masu mulki tsahi suna ci, shi ya hana su wai masu mulkin Katsina su kama ni. Gaba ɗaya yayi condemning din mu kenan, gaba ɗaya da mu da Katsina da mu da masu mulkin gaba ɗaya matsafa ne. Mai ƙarya suna ne saboda kawai ya more su abin su kawai kazahi bai musu wuya. To yanzu nan inda ƙara nake yi, wani irin ɗauri kake tsammanin za a yi mashi? Saurara ka ji abin da ya ce.
Kamar yadda shi ma wannan wasu suka nan zargi mafi rinjaye, abinda muke zargi a cikin manya-manyan jami'an gwamnatin jihar Katsina, akwai waɗanda suke yin amfani da shi, ko kuma ce suke karɓan tsafi, yake musu tsafi, domin dama shi sana'a su kenan, dama sana'a su kenan. Saboda haka kamar yadda sana'a su kenan, su kuma 'yan siyasa ne, to muna zargin akwai waɗanda sun ɗaure masa gindi ne saboda tsafi da yake musu, saboda a tsubbace tsubbace irin wanda suke zuwa nema a gurinsa don neman mulki.
Dan Allah ku saurari wannan magana.
Jahilci.
Wai ni ya haya masa suka, wai ni ke ma ji mai ƙarya sunna, saboda Allah wannan in ƙara zan yi. In ƙara zan yi, wani irin ɗauri kake zamanin za a yi mashi? Gaba ɗaya kwanda din wani ni tsahi nake su kuma suke an san tsahin wuri na su ci mulki.
Ana jahilci ne shi na gaske.
Saboda tsaba jahilci kuma mai ƙarya sunna ne wannan. Kaga wannan kwata kwata a rayuwar shi da rubasa yake tafiya.
Wallahi gaskiya ne.
Da rubasa yake tafiya. Kuma bai waiwaya ma da yana rubas din. Billahi allazi bai waiwaya kuma ba miro. Kundun bala kawai wannan zai yi. Yanzu wannan in ɗauri ake, inda a ce kawai da an gaya mutum abu ƙara zai yi, billahi wannan na ɗaure shi sai ya gama haihuwa a sako shi.
Gaskiya ne.
Kuma ga wani ɗanyen hukuncin su ma daga wurin su, wai cewa suka yi ita mace in bata da lahiya mata aure sai ya zama rashin lahiya ya kama ta, suka ce to ba haƙƙin miji ba ne ya neman mata magani, wannan haƙƙi ne na mahaifinta. Kenan in tana da lahiya ne kake iya moriyarta, da ta kama da rashin lahiya kenan mi?
Shikenan.
Shikenan za a maida ta gida, wai ba haƙƙin miji ba ne. Kuma malamin da ya faɗi magana har wani ya hito yana bashi kariya, da wani ya zo ya caccaki magana ya ce wani ya ce kaza, sai ya zo ya ci gaba da ba da kariya yana cewa to dan ya faɗi ai ya kawo hujja, ba ya faɗi inda ya gani ba.
A'a.
To shi inda ya gani ba zai karyata ba. Sai a ce ita mace kawai. Ku saurare ku ji. Mai bashi kariya ne wannan.
Kwanan nan na ga wani ya fito yana aibata Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Ya shiga studio ana masa tambaya ta ilimi. Aka tambaye shi idan mace ba ta da lafiya nauyin jinyanta yana wuyan waye? Ya ce ba ya da aya, ba ya da hadisi, ba ya da wani dalili da ya tabbatar da nauyin jinyanta yana kan miji. Amma malaman fiqhu sun ce nauyin jinyanta yana kan iyayenta. Ku ji magana, yanzu akwai magana shi anan cewa bai da aya da ta ce kaza, bai da hadisi da ya fayyace bayani, amma ga abin da malaman fiqhu suka ce. Yanzu in tana da zagi wa za ta zaga? Malaman fiqhu. Amma ba da Ibrahim Jalo Jalingo ba. Amma da yake
To, na farko yanzu dai kana malami kace baka san ayar da ta ce in kana da mata bata da lafiya kai zaka ɗauki ɗawainiyar ta ba. Wannan abun kunya ne a malanta.
Haka yake.
Ai ba aya bace, ayoyi ne birjit wanda suka nuna idan mace bata da lafiya mijinta. Kai baka san ma fasarar infaki ba kenan. Me yake nufi da infaki?
Gaskiya ne.
Infaki shine kashe kuɗi, ba wai magana abinci wai shine infaki ba.
Ƙwarai kuwa.
Kaza akwai wanda suke ɗaukan aka ce an fi kukuciyar, wasu na ɗaukar sai in ka ɗauki abinci ka ba mutum wai shine infaki. Shi kashe kuɗi kawai, yanzu ka je ka tada taki kawai ka saya. Ka je ka sai iri, ka je ka sai wannan kujerar, duk infaki ne. Mace ba ta lafiya ka bata kuɗi ta sai magani, duk infaki ne. Ka cire kuɗi ka bata ta sutura, duk sunan shi infaki, kashe ma mace kuɗi.
Gaskiya ne.
Kalmar infaki ka je ka diba wa uhida bi sumrihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi, sai aka ce alama an faqa fiha. Wannan mai gona ne. Ake magana kuɗin da ya kashe a gone, da aka wayi gari yayi hasarar gonai, jarabawa ta same shi, wa uhida bi sumrihi, sai Allah ce sai aka kewaye bala'i ya samu wannan gonai, ɗayan itatuwan suka ƙone. Fa asbaha sai ya wayi gari yuqallibu kaffaihi, yana juya hannunsa yana cewa a'a, alama an faka fiha, akan kuɗin da ya kashe a gonai. Ya sai taki, ya sai iri, ya ba da an mashi noma. Kaga sayan irin nan da sayan taki da ai mai noma da kuma duk sunan shi infaki.
Wannan an fakata mai shi.
Eh, wa ma an faqatum min shay, duk abin da kuka kashe fa huwa yukhlifu. To yanzu ita macen nan ka mance ma a ka'ida auren ci akai ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, sai aka ce wa bima anfaqu min amwalihim.
Gaskiya ne.
Ita macen wajibi kai mata infaki. Duk wata buƙatar ta, duk abin da kake da halin shi, wannan abin wajibi ne. To yanzu in tambaye ka, da aka ce wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna, kakku da ku cutar da su, yanzu ta yi rashin lafiya ka ki mata magani ba cutarwa ba ce?
Tarwa ce.
Yanzu sai ka ce baka da aya da ta ce in mace bata in mata ka bata da lafiya ka nemo mata magani. Kenan yanzu sanda take da lafiya sannan take matarka, sannan zaka ce ta gyara gado.
Haka yake.
Mara imani.
Mara imani.
Eh, ai tunda lahiyar talau yanzu shikenan tana matsayin mai lahiya, shikenan lafiya kalau matarka ce, a angwance ai komi ai duk abin da aka yi niyya, da ta ce ciki nake ciwo, ya ce to je ki gida wannan ki nemi magani. In kin warke kuma shikenan ki sallama ki dawo. A'a. Aba masu kare suna imani fa babu shi.
Babu.
Eh?
Babu.
To yanzu wannan abin da Allah sai muke karanta shi mu ce ƙarya ne, sai mu bari a riƙa karanta ma ƴaƴanmu da matanmu. Ai ta karanta mana shikenan cikin ƴaƴanmu da ɗalibanmu, shikenan sai ya zama ƴaƴanmu muka aure da su kawai sai dai mu ga allo sai yanzu wannan hayayen da muke na rashin hankali, wani ya haihu ƴaƴa mata 10 suna gidajen aure, an maido wance yau, yau aka dawo aka anshe ta bata da lafiya da ta warke, to shi ma ga wasu nan su ma sun kawo nasu. Ba su da lafiya. Zai zama gidan karoshin ake kullum asibiti ake zuwa. Tunda ba miji zai ɗauki ɗawainiyar ba.
Kuma akwai wani abu kai ma. Kai ma in uwarta kenan bata da lafiya, matarka kenan wadda ta haihu waɗancan 'ya'yan. Kai ma gida zaka mai da ta kenan.
Haka yake.
To wata iyayenta masu mutu. Kai ke aure ta, iyayenta su mutu, ina za ka kai ta jinya? Haji malam mai kwamfuta ce to ke
Ƙwarai ko.
Yanzu wannan hukunci, saboda Allah, kai ka taɓa jin rashin hankali da wannan?
Bai ba.
Kuma kawai saboda kuna takama da ƙara sai ku ce ba za mu riƙa faɗin wannan magana ba. Eh? Abu ne fa ga ya rubuce, an yi bayanin shi, kun karanta. To kuma mun san wannan abun ba daidai ba ne, dole mu gaya wa mutane mu ce wannan abun ba daidai ba ne, ga yadda daidai yake.
Gaskiya ne.
Eh? Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wa la tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Haka ce kai wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yad'ana Ji infaki, infaki shine kashe kuɗi.
Ƙwarai kuwa. Hatta yad'ana.
Eh?
Ƙwarai ko.
To amma kace kai baka san inda aya take wadda ta ce wai baka da aya, baka da hadisi da ta ce idan mace bata da lafiya a ɗauki matan nan a kai ta ina?
Gida.
Wai mace bata da lafiya, wai ba aya ko hadisi da ya ce wai kai miji kai zaka yi magani, sai dai a ɗauke ta kai ta gidan ba. Saboda Allah, a duniya wannan, shin ko akuya ka sawo in bata da lafiya ta zaka mai ta? Mota, a ce mota ce ka sawo yanzu, wanda ka sai mota wurin shi in ta lalace ka kai ka ce ya gyara ka mai do.
Bai yiwa, ƙarfe.
Jakki wannan da kake hawa, in ka sawo jakka kana hawan ta ka je kasuwa, shi ka ce in ta samu rashin lafiya wanda ka sawo asali shi zaka mai da ma?
Bai yiwa.
Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kaji hukunci na gatari.
Na gatari kenan.
Eh, hukunci ne na gatari.
Ƙwarai ko.
Allah shi kare mu.
Amin.
To Allah rama, bari mu gangara wurin masu tambaya.